Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ni Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, dan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar karamar hukumar birnin Kano da kewaye a zauren majalisar wakilai na tarayyar Najeriya, nake so ne amfani da wannan dama a wannan rana ta Asabar, 16 ga watan 10 shekara ta 2010, wato ko 2021, a madadin kafatanin al'ummar jihar Kano, musamman masoya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da waɗanda suke goyon bayan tawagar kawo sauyi ta G7 ƙarƙashin jagorancin Dr. Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano, gwamna mai mutunci, tsohon minista a tarayyar Najeriya, kuma sanata mai wakiltar karamar hukumar ko kuma mazaɓar wato Kano ta Tsakiya, dangane da yunkuri da muka fara na ƙoƙarin datse ƙoƙarin da wasu ɓangare suke a jam'iyyar APC na ɗauki ɗora a matsayin shugabancin jam'iyya, kada a bar dimokuraɗiyya ta aikinta. Wannan dalili ya sanya muka haɗu da mu ƙarƙashin jagorancin Malam Dr. Ibrahim Shekarau da kuma sanata mai wakiltar Kano ta Arewa, wato Sanata Barau Jibrin Maliya, da kuma wato gaggagaggan 'yan majalisu na tarayyar Najeriya, musamman ɗan majalisar wakilai na tarayya da ke wakiltar mazaɓar gwamnan jihar Kano a majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, wato mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ina nufin ɗan majalisarsa Tijjani Abdulkadir Jobe, da kuma Barista Haruna Dederi, da kuma Auduwa Nasir Auduwa Gabasawa, da ni ɗan ƙaramin su Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, muka haɗu da kuma wasu daga cikin 'yan majalisu na tarayya da kafatanin manya-manyan mutane waɗanda lokaci bai yiwu su fito cikin mutane ba, wasu daga cikin ma suna tare da gwamnati, muka ce su tsaya su ci gaba da aiki daga wancan lokaci. Wannan dalili ya sanya ana cewa za a yi zaɓe amma za a ɗora waɗanda ake so. Mu kuma muka ce muna goyon bayan a zo a yi dimokuraɗiyya. Waɗanda suka sai fom, suka nuna suna sha'awa, suke da fuskar jama'a, suke da daraja a cikin mutane, suke da niyyar dawo da darajar jam'iyyar APC a matsayin kwarjininta na da, domin ya zama da cewa sun shiga cikin wannan shugabanci. Muka duba muka ga cewa lallai lallai za mu goyi bayan waɗanda suka tsaya takara, musamman waɗanda suka cika waɗannan sharuɗa da waɗannan sifofi. Aka zo aka gabatar da jawabi a gidan gwamnati a jiya cewa mutum ko daga sama jannati zai sauko ba zai shigo jihar Kano ba ya zo yi zaɓe. An manta cewa jihar Kano ba gari ne na mutum ɗaya ba, ba kamfani ba ne ba, a'a, jiha ce ta mutane sama da mutum miliyan 20. Kuma harkar jam'iyya ita kanta ba ta mutum bace ba. Jam'iyya jama'a ne suka haɗu da ra'ayi guda suka shiga domin su cimma burinsu na dimokuraɗiyya. Ba za mu yadda ba mu zuba ido mu ƙyale abubuwa su ringa tafiya ba kai ba gindi, darajar jam'iyya tana lalacewa, shugaba na jam'iyya yana cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya. A fahimtar mu babu abin da ya kawo tsiya ko tsiya tsiya a cikin harkar jam'iyya, harka ce ta mutunci, ta girmamawa. Wannan dalili ya sanya jin cewar za mu gudanar da zaɓe, inda muka ce za mu gudanar da zaɓen nan, safiyar farin yau gwamnati ta tura tawagar 'yan sanda mota-mota da antidaba da waye a je a tarwatsa mutane. Ana tunanin cewa lissafin irin dasu ne. To muna da wani wurin kuma da muka tanada, shi ma za mu gudanar da zaɓe domin Kanon tamu ce, kuma za mu iya shiga ko ina ba tare da barazana ba ko fargaba. 'Yan sanda suka zo suka fara sa tear gas bisa ga umarnin gwamnati. Wannan dalili ya sanya muka ce ragowar delegate da suka fito daga mazaɓa 184, ƙananan hukumomi 44, su tafi wuri na biyu, da ragowar waɗanda suke nan wurin a je a gudanar da zaɓe. Sama da mutum 14,000 suka gudana, aka 17,000 suka hallara aka gudanar da zaɓe. Bayan kammala zaɓe, tsohon shugaban jam'iyyar CPC na jihar Kano, Alhaji Ahmadu Haruna Zago, ambasada daga Kano ta Arewa, ya zama sabon shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, yayin da Honorable Wakili, wato Umar Garko daga Kano ta Kudu, ya zama mataimakinsa, yayin da Honorable Yahuza, tsohon dan majalisa daga karamar hukumar Nasarawa ta jihar Kano a Kano ta Tsakiya, ya zama sabon sakataren jam'iyyar APC na jihar Kano, da ragowar shugabancin jam'iyya mutum 33 daga loko da sako across 44 local government. Muna so mai amfani da wannan dama da miƙa godiya ga kafatanin delegate da suka fito son gudanar da wannan zaɓe, da kuma saƙon murna na musamman ga waɗannan shugabanni, da fatan Ubangiji subhanahu wataala ya riko da hannunsu. Godiya ta musamman ga kwamiti da uwar jam'iyyar APC ta turo daga babban birnin tarayya Abuja, yayin da mutum huɗu suka ce sun yadda Su tsaya a ɓangaren mutunci, su haƙura da dala, suka zo suka yi abin da ya kamata. Ragowar mutum uku suka ce za su je Indo su yi wancan ɗauki ɗora. Wannan muna gode ma Allah subhanahu wataala, domin gaskiya guda ɗaya ce kuma za ta daɗe bata gushe ba, kuma ramin ƙarya ƙurarre ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.